Wato duk mutumin da yake zaɓar gaskiya to ya yi asara. Zaɓar gaskiya yana nufin a gurin da ka ji an faɗi abin da ranka yake so, sai ka ce ka yarda wannan gaskiya ce. A gun da aka faɗi abin da bai maka ba, bai ma daɗi ba, sai ka ce ai wane bai iya ba. Na yi bidiyo akan wannan baiwar Allah jiya dangane da abin da na ga mutane suna yi mata na rashin adalci, wanda kwata-kwata ma bai dace da ilimi ko tarbiyya ba. Musamman in ka duba abin da ta nema, na farko ba umarni ta bayar ba, alfarma ta nema. Alfarma kuma ba ga kowa ba, ta ce ga iya masoyanta. Kenan in kana cikin masoyanta da kai take, in baka cikin masoyanta kai ba ruwanka dama. Kaga dama ba na zage-zage ba ne. A kowa ya san ɗan Kwankwasiyya ne, kuma har a Kano Abba nake yi 100%. Wataƙila ma gudunmawar da nake bayarwa a tafiyar Abba ɗin, kai duk shirman da kake ma wataƙila baka bayarwa. Wataƙila ma kai kuɗi aka ware maka kake da wani kwamitin ka na ƙarya wanda he mitin yau ana wancan hotel ɗin ana mitin, gobe ana wancan gurin ana mitin, amma ba aikin kai ba, amma a ƙa'ida aikin na cikin mutane ba yi kake ba. To amma ina so duk kowa ya sani, har yanzu tafiyar Abba ko Kwankwaso, idan akwai wanda ya ɗauki nauyina da kuɗin datar da nake sawa don ne wannan tafiyar, ko ya cusa ni ƙarƙashin wata ƙungiya don na dinga samun kuɗin datar da nake tafiyar Abba, to idan ya rufa min asiri, shi Allah ya tona min nashi asirin. Kawai ina yi ne saboda a nan na fahimci gaskiya al'amari cewa a jihar Kano Abba ne ya cancanta. A jihar Kano ba wanda ya kamata 'yan Kano su zaɓa kamar Abba. To ya kamata in amfani da muryata da take zuwa gurare da yawa in isar da saƙo zuwa ga al'ummata, ba dan an saye ni ba, dan na sauke haƙƙina. A lokacin da na faɗi, na zo da wannan ra'ayin, ka gamsu cewa eh lalle na faɗi gaskiya. Amma a gun da na ci gyaran ka, kuma a zage ka da ni a ce ban aba da Allah, kuma a ce ma wawa ka ce an zage ka, to in ba ce ma wawa ba kake so a ce ma? Magana da kuke yi ba 'yar Kano ba ce, ba 'yar kaza ba. Wannan shine asalin jahilcin da nake faɗi jiya, shine asalin jahilcin. Ai asali gari ma da baƙi ke ci gaba. Madina sunanta Madina, baƙi ne suka je ta koma Madinatul Munawwara. Annabi sallallahu alaihi wasallam baƙo ne ya zama shine shugaba, baƙo ne da kansa da ifito daga Maka lokacin da zai hijira, ya waiwayo ya kalli Maka, ya ce Maka ke ce garin da na fi so, amma ga mutanen ki sun kore ni. Ita fi garin su, garin bakunta Madina, ko sai karɓi bakuntarsa ya zama shugabansu. Ina magana wai bako ne zuwa kai, ai wannan mutum mahaukaci ma kenan. To ka fara yawa annabin, in ka kula, ka fara koyi da annabinka. Shi bakunta ji aka girmama, kai kuma ka girmama bako mana. Idan mutum zai yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai kalli bako ya ce wai ba to kaman yaya bako, kaman yaya bako. Ka je ka bincika tarihin musulunci ka ji sa Abu Hurairah duk ba 'yan Madina ba ne ba, sa Abubakar Siddiq duk taho da su aka yi daga wani gari. Asali ma baƙi, bari in gaya ma wani abu, wannan tunanin na mu ne 'yan gari, mu garinmu ne, shine asalin jahilci. Domin Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafukan Madina, ko in ce ma shugaban munafukan duniya, wannan jahilcin na mu ne 'yan gari shine ya halakar da shi. Bari a gaya ma ka ji, ana faɗi kana cewa an ce ma jahili, to in ba ce ma jahili ba me za a gaya ma? Baka san komai ba sai hauka da zage-zage kawai. Ba abin da muka iya mu yan arewa, mu kawai sai dai mu zagi iyayenmu, ka zage ni in zage ka. To in ba jahilci ba zai kawo wannan? Ka zo ka gwada basirarka. Yanzu yanda zo nake faɗin wannan magana, nake gaya ma tarihin yanda abin yake, fito kai ma kai bidiyo ka ce ƙarya nake, ba haka abin yake ba, a'a nan ne mahaifarsa, nan ne garin su, ba bako ba ne, nan ne kaza. Abdullahi bin Ubay bin Salul, a satin shugaban Madina na lokacin ya mutu, an yi ittifaki, wazirai masu rantsar da sabon sarki sun yi ittifaki cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul shi ya kamata a rantsar da shi ya zama shugaba, ya zama sarki a Madina. A satin da za a bashi rantsuwa ya kama aiki, a satin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka da jama'a sai ya dawo Madina. Wannan mutanen masu rantsar da sarki sai suka ce to yanzu ga annabi a gari, yaushe za a shugabantar da wani? Abdullahi bin Ubay bin Salul ya haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya kamata ya shugabanci. Kun fahimta ko? To wannan shine asalin ƙiyayyarsa da Annabi. Ya kamar ya ganin kamar shi A ganin sa Annabi ya kwafsa mar, Annabi ya yi bukulin sarauta, shi haka yake gani. Ga mu 'yan gari, daga zuwan baƙo a ce shi za a bai sarauta. Wannan maganar da kuke faɗi ta baƙi, sunnan shugaban munafukai kuke maimaitawa. Ka kuma kun zama ne. Saboda haka jahilci ne ake gaya muku, kuna halakar da kanku, kuna irme. Kuma haka ya faɗa lokacin da ya samu labarin cewa an yi nasara akan musulmi a Uhud. Me haka dinga cewa? Haka yake cewa a lokacin da ya fita cewa la in raja ana ila al-madinati lanakhrujanna al-abda min al-adl. Idan muka zo muka dawo Madina, wannan baƙin ƙasƙantattu sai mun fitar da su, mu 'yan gari mu za mu zauna. Haka ya dinga gaya wa Annabi. Ɗansa Abdullahi, shi Abdullahi bin Ubay iya da ɗa Abdullahi a gyan. Ɗansa Abdullahi shine zo ya tsaya ya ce to baban nahi ba zai shiga garin ba sai ya janye wannan maganar.